Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 69. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Albishirinku ‘yan uwana mata, yau ma na zo muku da wani sabon sirri mai suna turaren mulkin mallaka, wanda shi ake kira da sirrin mallakar miji a tafin hannu, kuma sannan kafi malami iya aiki. Wannan sirri ne na manyan mata, ‘yar uwa, idan kin yi amfani da wannan sirrin mai suna mulkin mallaka, to babu shakka mai gidanki da wata macen sai dai kallo daga nesa. Sannan kuma mijinki babu wata macen da zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Kamar dai yadda na saba gaya muku, idan har kin san kina da kishiya, kar ki amfani da wannan maganin. Sannan kuma idan har ke kaɗai ce, to ki ji tsoron Allah. Domin wannan sirrin na mulkin mallaka, mallaka ce ta gasken gaske. Sannan kuma yana saka miji kyautar dole ko da bai yi niyya ba. Ga masu buƙatar wannan sirrin na mulkin mallaka, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan ga sanarwa ga kwastomominmu mazauna Saudiyya. Alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, muna ba ku yin damar yin odar kayayyakinku ne zuwa Saudiyya daga farkon wata, sannan kuma mu rufe zuwa ƙarshen wata, sannan mu tura muku kayayyakinku. To alhamdulillahi, ga wanda suka yi oda a cikin wannan watan, mun riga da mun tura musu kayayyakinsu. Don haka yanzu ƙofa a buɗe take, za ku iya yin odar kayayyakinku daga rana mai kamar ta yau, wato 27 ga watan tara, har zuwa 20 ga watan goma da za mu shiga. Kamar dai yadda kuka sani, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan kuma muna aika kayayyakinmu kowane gari kuma kowace ƙasa. Bismillahirrahmanirrahim. Kashi na 69. Ba a yi minti 5 da shiga yaran ba, mai gadi ya yi nokin a ƙofar falon. Ta ba shi izini ya tura ƙofar ya shigo. Yana tsaye daga bakin ƙofar falon ya gaya mata saƙon. Hajiya, baƙi kuka yi a cikin motoci, sun ce a buɗe musu za su shigo. Ta yi mamaki ƙwarai da gaske, saboda iya saninta ta san ba su da wani baƙi. Amma sai ta ce a buɗe musu su shigo ɗin. Ya amsa mata da to, kana ya juya ya fice. Sai ta miƙe ta isa windon da ke can ƙarshe yana fuskantar harabar gidan. Ta yaye labulen tana leƙa masu shigowa. Motocin da ta ga suna shigowa sai suka bata mamaki. Sai ta saki labulen ta koma ta zauna tana jiran su waye za su shigo. A hankali ta soma jin kamar bambaɗanci da kirari har zuwa ƙofar falon nata. Tana daga tsaye tana duban ƙofar falon. Fulani ne a kan gaba, sauran barorinta na biye da ita. Sosai Anti Zuriyan ta zuba mata idanu tana hango kamannin da ke tsakaninta da su Amatu da kuma Yarima Aziz ɗin. Cikin sakanni ‘yan kaɗan ƙwanyarta ta gaya mata ko wace ce matar. Dukkanin wani haɗe rai da ɓacin rai ta tattaro ta azawa fuskarta. Ta kuma ci gaba da kallon su har zuwa sanda suka gama shigowa. Su waye ku? Ta faɗa kanta tsaye idanuwanta cikin na Fulanin. Mu baƙi ne daga masarautar Kaisa. Muna tafe ne tare da uwar gijiyarmu. Amarya ga sarkin Kaisa, mahaifiyar Yarima Abdulaziz magajin sarki, wanda ya taɓa auren ɗiyarku. Wani kallon banza ta watsa wa mai bayanin. Sannan kuma ta sake mai da idanuwanta ga wata da ke kusa da ita. Ba wannan bayanin nake buƙatar ji daga gare ku ba, wa kuke nema? Saboda babu wata halaƙa da ta haɗa mu da wata masarauta ma, balle ta ƙasar nan, a iya saninmu. Uwar gijiyarmu ce ta zo ganawa da tsohuwar surukarta domin samun sasanci. Kubra da ta fi kusanci da Fulanin cikin hadimai ta faɗa. Sake watsawa mai bayani na gaba kallon banza tai sannan ta ce, Ke ce za ki ga Bilkisun? Ko kuwa ke ce uwar gijiyar da kike ta rattabo bayani haka? Mu duka ahalinmu babu wata da ta taɓa raɓar masarautar kai sama, bare ta yi tarayya da waninku. So, ina tsammanin kun samu buguwar ƙwaƙwalwa ne. Za ta sake ba da amsa, Fulani ta ɗaga musu hannu, gami da nuni da cewar dukkaninsu su fice. Ba a rufe wasu sakanni ba, dukkaninsu suka fice ɗin kuwa. Falon ya zamana daga ita sai Anti Zuriya. Na tattako da kaina, na zo ne domin samun maslaha da kuma gyara ɓarakar da.
Da ke tsakanina da mai martaba, da ni kaina da kuma yarona. Ina so a wannan karan, idan da so samu ne, ta shiga masarautar Kaisa ta bayyana yafiyarta ga Abdulaziz da ni kaina. Na mata alkawarin ba ta dukkan abin da take so. Na mata tanadin rayuwa mai inganci. Hakanan ko a yanzu ma da tarin alkhairi nake tafe. Idan ma tana buƙatar ta sake koma masa ne a matsayin matarsa, a shirye nake akan haka. Matuƙar komai zai daidaita. A kaikaice Anti Zuriyan ke mata wani irin kallo. Zuciyarta ta zo iya wuya. Wannan damar take nema, babu shakka kuma gata ta zo mata. Idan har bata amayar da dukkan abin da ke zuciyarta ba, idan har bata hana idanun Fulani bacci ba a yau da zafafan maganganunta masu ƙuna, tabbas ita ɗin bata haifu ba a cikin uwarta da kuma ubanta. Hakanan ba ta da wata rana a wajen Bilkisu. Matsalar guda ɗaya kenan, ba kya ganewa, kuma ban saka ran za ki gane ba, tunda har yanzu ba ki gane ɗin ba. Amma bari na baki wasu alamu ko za ki gane ɗin. Sai Anti Zuriyan ta gyara tsayuwarta tana haɗa hannayenta a ƙirjinta, tana kuma yi wa Fulanin wani irin kallo. Halasan da kuka shigo gidan nan, idanuwanki a kulle suke, ko da kuwa a buɗe suke, to babu shakka girman munin abin da ke cikin zuciyarki ya rufe miki idanu. Ki kalli gidan nan da kyau tun daga waje zuwa ciki. Mun miki kama da mabukata? Ko da mun yi zubin mabukata, ba shakka Allah ne ya yi su. Kuma ko da ya yi su, hakan ba wai yana nufin baya son su ba. Ya yi su ne saboda jarabawa da sanya rayuwar kowane bawa bisa mizanin jarabawa. Kuma ya yi su ne a hakan ba don masu kuɗi ko mulki ko sarauta sun kasance mafi soyuwa a wajen Allah fiye da su ba. Na ji kina wasu maganganu duk da bani da tabbacin a cikin hayyacin kike. To idan ma ba a hayyacin kike ba, gwara ki koma daidai. Dukkan tatsuniyar da kika lissafa daidai take da dawowar matacce a duniya. A yanzu Bilkisu ta muku nisa, hakanan ta tsere muku. Kwatankwacin yadda sama ta yi wa ƙasa nisa, tazara mai tarin yawa. Ko da a ce za ki haɗa dukkan abin da kika mallaka, ke da ahalinki kaf, ba ku da abin da za ku mai da Bilkisu ta koma cikinku, saboda girma ko martabar wannan abin. Mu mutunci muka zaɓa, martaba ta fi gaban komai, hakanan kimar mu. Babu wani abin da za a mata farashi ko a daidaita ta da shi. Kuɗi ba shi ne arziki ba, dukiya ba ita ce wadatar zuci ba, hakanan ƙyale-ƙyalen rayuwa ba shi ne samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Saboda haka shawara guda ɗaya zan baki. Sawunki alkafa, ki fita salon alin ki koma inda kika fito. Ki da dukkan wani tarkace naki da kike masa kallon arziki ko kuma dukiya. Ko da sawun tara motocinku ne, bana buƙatar tozali da su bayan gushewarku, bare wani abu daban. Mamaki mai ɗimbin yawa, al'ajabi da ta dinga jinsa kamar a mafarki, su suka dinga mamayarta. A iya tarihin rayuwarta, babu wani wanda ya taɓa tsayuwa haka ya gasa mata maganganu makamantan wannan. Ta tashi tsawon rayuwarta ana mata biyayya. Ta tashi tsawon rayuwarta ana girmama ta. Ta tashi tsawon rayuwarta ana kiyaye dokokinta da kuma ɓacin ranta. Amma yau sai ga wata halitta tana gaya mata maganganu da bata taɓa jin su ba a kunnuwanta. Bata taɓa jin irinsu ba a rayuwarta. Cikin zallan mamaki ta ce, "Kin san me kike faɗa kuwa? Shin kin riƙe da wa kike magana?" Murmushin takaici Anti Zuriyan ta saki, kana ta tako dab da Fulanin ta tsaya a gabanta. Kin ci sa'a ba riƙe sunanki ba, amma dai na san cewa ina magana ne da wata uwa, mata ga sarkin ƙasata, mace mai yawan ɗagawa, alfahari da kuma zallar zalunci, danne hakkin marayu da kuma rashin sanin darajar ɗan adam. Ki fita a gidana tun labarin zuwanki bai kai kunnen Sarki Abdullah Mu'az ba, tun ban wargaza shirinki da ya saura ba. Gaba ɗaya ta gama ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Ko da yaushe jama'arta kallon mai kyauta, tausayi da sanin haƙƙin na ƙasa da ita suke mata. Amma yau sai gashi ana siffanta ta da wasu siffofi mafiya ƙyama a wajenta. Ummi, ni wannan nake so, Anti Najuwa yau ta saka min. Ni ma wannan Ummi, don Allah, amma ta ƙi wai sai idan mami ta dawo. Muryoyin Amatu da Abdulrahman da suka fito a guje suna riƙe da kaya a hannunsu ta karaɗe falon gaba ɗaya. Kowa na saurin nuna wa Anti Zuriya kayan da yake so.
Cak idanuwanta suka sauka akan fuskokin da suka kusa sanya ta shiɗewa. Fuskoki guda biyu masu kamata sak da sak. Da fuskar Abdulaziz ɗinta, ta wani shashin kuma ta fuskar take hange a cikin tasu fuskar. Sai take ganin abin kamar a mafarki, kamar kuma almara. Da haka ta soma takawa gaba kaɗan don ta gani abin da idanuwanta ke gane mata gaske ne. Kul, a hirɗinki. Ta tsinci murya Anti Zuriya kamar mai bata umarni tana faɗin: Kar ki soma kusantar inda suke, kamar yadda kika kore su tun suna gudan jini. Sun kori koruwa ta har abada, sun barranta daga kasancewa jininki. Ina fata za ki hanzarta fita, don ba mu buƙatar gama numfashinmu da naki. Daga haka ta ƙarasa ta kama hannayensu zuwa ciki. Suna waiwayen Fulani tare da tunanin wace ce ita. Wani irin gumi ne ya yanko mata. Ƙafafuwanta ta ji sun yi matuƙar yin sanyi, kamar ba za su iya ɗaukar gangar jikinta ba. Su waye waɗannan yaran masu tsananin kama da Abdulaziz ɗinta? Jikoki, ‘'ya'yan Bilkisu da Abdulaziz. Wani shashi na zuciyarta ya ba ta amsar tambayarta. Mummunan faɗuwar gaba ya ziyarce ta, tare da wani irin gumi. Wani irin gumi da ya fi na ɗazu ya yanko mata, ya jiƙe shashin jikinta. Kadda a ce su ne cikin da ta kore samuwarsu. Kadda a ce da gaske ne. Da gaske ne abin da suka faɗi? A sanda ta hana Abdulaziz ya mata bayani? A sanda ta kasa tsayuwa ta saurare shi? Wani irin mungun sarawa kanta yake yi. A matuƙar saɓale jikinta ta ja ƙafafuwanta da ƙyar ta fice. Tana jin sanda suka take mata baya suna binta da kirari har ta isa bakin motar. Ganin bata ce a sauke kayan ba, ya sanya ba wanda ya maganar su. Aka tada motocin suka fice daga cikin gidan. Cikin motar riƙe take da kanta. Babu abin da ke mata kai kawo sai maganganun Anti Zuriya. Daga ƙarshe kuma fuskokin yaran suka mata kutse cikin tunaninta. Gaba ɗaya kwanyarta ta burkice. Tana da buƙatar ƙarin bayani. Don haka ta shaida wa Kubra cewar ta gaya wa direba shashin Yarima Abdulaziz za su wuce kai tsaye. A kuma bincika mata a tabbatar mata yana nan kafin su isa ɗin. Har wani huci Anti Zuriyan take yi ita kaɗai. Ranta ɓace ki. Wato yanda Malam Biliyan ya zubda musu da kima akan kuɗi. Har yanzu wannan kallon take musu. Ko da yake ko yanzu ma alhamdulillah ta faɗi da yawa daga cikin abin da ke mata kai kawo a ƙirjinta. Ko a yanzu ta rage wani nauyi da raɗaɗi a zuciyarta. Ba ta niyyar gaya wa Bilkisun komai daga abin da ya faru ba, Abba kawai ta niyyar gayawa. Don kada ya ga shi ma ta yi jinkirin komawa ɗakinta ne. Don ta tabbatar idan ta gaya wa Bilkisun abin da ya faru, za a samu hautsinewarta ne akan komawarta. Ita kuma ta fi son ta koma ɗin. Ko don yadda Yariman yake binta, tana so ta koma ta ga ƙarshen iko da iyawar Aisha Fulani. A hankali ta sallama a falon da yake mamallakin mahaifin nata. Ɗago kai yana amsa mata lokacin da yake shafawa ƙafafuwansa man zafi. Wanda a yanzu kusan su ne rabin matsalarsa. Don ko barcin kirki sai sun ga dama suke barin sa yi. Murmushi ɗauke a fuskarsa yake marhaban da Bilkisu. Kai ba ka ce shine wannan Malam Biliyan ba, wanda a baya bai damu da kuka ko dariyarta ba. Ita ma fuskar ta ɗauke da murmushin ta ƙaraso cikin ɗakin. Ta ajiye jakarta cikin sauri tana karɓar kwalbar man tana cewa, "Baba, bari na samu ladan nima. Na ga hannunka baya kaiwa ko ina, baya kaiwa wani wajen." Ta faɗa tana zama gaban shi ta soma shafa masa man. To ya za a yi? Ita yanzu Kaltuma kafin ta samu damar zuwa ta shafa min har na gaji da jira. Hidima sun mata yawa. Bari yanzu da take ita kaɗai. Cikin salon tsokana Bilkisun ta ce, "To ko dai bazawar da na hango a bayan layinmu, zan wa magana ne kawai." Da uwa ya watsa mata, "Uwar yanki, yanzu ni kan na zama kakanki mai gado. Ai ni yanzu mace ɗaya ce da tana duniya, zan iya zama da ita kaɗai, kuma nake marmarin zama da ita ɗin. Nake jin ina ma zan ganta, ina ma zan sake ganinta, sai dai ta yi min nisan da ba damar na sake haɗuwa da ita har abada. Maimunatu, mace ta gari, ban ga irinta ba kaf rayuwata. Sale har macen da nake da yaƙinin biyayyar miji zai sara ta da aljanna insha Allahu. Ina miki fata mai gado. Duk da kin ɗebi da yawa daga cikin halayenta, amma ina miki fatan biyayyar miji da haƙuri ko da kwatankwacin na Maimunatu ne." Ya tuna da mahaifiyarta kuma sosai abin ya taɓa ranta. Sai ta sadda kai ƙasa, maganar da ya mata kamar ya san lamarin da ke tafe da ita kenan. Kamar akwai magana a bakinki mai gado.
Ya faɗa yana dubanta. Shiru ta na wasu sakanni sannan ta ce, "Ka yi haƙuri baba, na yi wani hukunci ne ba tare na baka dama ko kuma na ji ta bakinka ba." Bata ɓoye masa dukkan yadda suka yi da mai martaban ba. Ta shaida masa komai. Murmushi kawai ya saki domin ya tabbatar cewa bata san cewa sai da ya so maganinsa kafin ya ganta ba. Baki kuskure ba mai gado, abin da kika yi shi ne daidai. Kuma yanzu dukkaninmu ba mu da wani sauran hukunci a kanki, dukkan hukunci naki ne mai gado. Duk yadda zan so ki mai gado, ko na kare miki hakkinki ko martabarki, ba zai kai ni so ganinki a ɗakinki ba, cikin martaba da rufin asirin aure, sai dai idan har ke ɗin hakan bai miki ba. Shiru ta Bilkisun tana nazari. Muryar mahaifin nata ne ya katse ta. Magana yake mata cikin sanyin murya da lallama. Gami da nasiha da kuma sake neman afuwarta kan abin da ya aikata mata. Ta jima a wajen shi har zuwa sanda lokacin da ya tabbatar da cewar zuciyarta ta samu nutsuwa. Sannan ya rabu da ita ta shiga cikin gida wajen ‘yan uwan nata. Cikin ladabi Sunusi, wato sarkin shashin Yariman, yake amsa wa Fulanin. Yana amsa mata cewar Yariman yana ciki. Yana kuma son yi mata bayanin cewar a kwanakin duka da suka biyo baya, su ma ba su ga wulgawa ko ɗuriyarsa ba. Amma bai samu damar gaya mata hakan ba har ta wuce zuwa ciki. A mamakance take bin ko'ina a cikin falukan nasa da kallo. Babu wata alama da ke nuna cewar yana nan ɗin. Dukkan alamu sun nuna cewar kamar an ɗauki wasu lokuta ko kuma kwanaki ba ya amfani da ɓangaren nasa ba ma gaba ɗaya. Kowane ƙwan lantarki a kashe yake. Ba abin da ke ta faman yin aiki sai AC kawai. Tana yi tana kashe wasu, wasu kuma tana rabuwa da su. Zuciyarta kuma cike fal da mamaki. Domin a tsammaninta ma gaba ɗaya baya ƙasar. Domin ko sanda Sunusin ya ce mata yana nan, ta yi matuƙar mamakin jin hakan. Bedroom ɗinsa na ƙarshe ta nasarar samu a buɗe. An kara ƙofar da alama akwai mutum a ciki. Tura ƙofar ta da sallama a bakinta, idanuwanta a saman gadon da ke nuna alamar akwai mutum a kwance a kai. Can ƙasa ta ji an yi magana, bisa dukkan alamu amsa mata sallamar akai. Abdulaziz, ta kirayi sunansa tana tsaye daga gefe. Ya ɗan motsa kaɗan sannan bayan shuɗewar mintuna guda ya yaye bargon gaba ɗaya. A hankali ya miƙe ya zauna bayan ya jingina bayansa da makarin gadon. Cikin tashin hankali take kallonsa, kamar ba Aziz ɗinta ba. Gaba ɗaya ya faɗa, hakanan ya rame ya kuma zabge. Fuskarsa har ta soma tara gashi wanda bata san da shi ba. Cikin hanzari ta ƙarasa gefen gadon a ruɗe tana furta, "Ya salam, ya Allah, me ya same ka?" Tana kallon yadda ƙirjinsa ke ɗagawa da kuma fitar da numfashinsa. Idanuwansa a kulle, shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa, ya ce, "Ba na jin daɗi ne." Ba ka jin daɗi ko ba ka da lafiya kwata-kwata, Abdulaziz? Ta faɗa a ɗan zafafe, sannan ta sake cewa, "Tun yaushe ne ba ka da lafiyar, amma babu wanda ka gayawa ko kuma ka shaidawa. Ka zo ka kulle kanka kai kaɗai. So kake yi ka mutu ne?" Ta sake faɗa cikin faɗa. Ƙaramin yaro ne kai Abdulaziz? Ta kuma tambayarsa. Kasa amsa mata yi saboda wani irin raɗaɗi da yake ji. Ta fuskanci haka, da haka hannunta na rawa ta ciro wayarta ta soma lalaban wata namba. Umarni take bayarwa kan maza-maza a fito mata da mota cikin sirri, za a fita da Yarima zuwa asibiti. Tana gama wayar ta kashe, sai ta rasa me za ta yi masa banda sannu da take ta jero masa. Ranta gaba ɗaya a jagule yake kuma a tashe yake. Me ya same shi haka amma ba ta da masaniya? Allah ne ya san kwanakin da ya ɗauka a haka. Wannan matsalar gaba ɗaya ta shiga rayuwarta, ta canza ta, ta hana ta aiwatar da komai yadda ta saba. Zuba masa idanu kawai ta yi tana kallon yadda yake kokowa da numfashinsa. Safuwa ce ta faɗo mata a rai. Haushi da takaicinta ne ita da mahaifiyarta ya ƙara cika zuciyarta. Domin ta zaɓa wa Abdulaziz Safuwa ne saboda ya samu gata da kulawa irin wanda Safuwan ta ga ana bata a cikin gidansu. Ta zaɓe ta ne domin ta zame masa macen aljanna, macen da za ta zamar masa nutsuwa da hutu. Sai kuma gashi tun da aka yi auren, babu abin da aka tsinta a zaman nasu, hakanan kuma babu abin da za a ɗora. Cikin mintuna ƙalilan aka fidda Abdulaziz ɗin zuwa babban asibitin kuɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara.
Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama HRS kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42.